Kana da buƙatar wani abu ne?
Eh, akwai abin da nake buƙata. Ina son ganin likita na, saboda jiya haka na kwana ni ban yi bacci ba.
To za mu turo maka na gidan nan.
A'a, likita na nake so wanda yake duba ni. Wai wannan wani irin zalunci ne? Ina amfanin irin wannan? Na ce ina so in yi magana ma in ga ma lauya na ni mai magana da shi. Kun hana ni, kun ce a'a ba haka ba. To me wannan yake nufi ne wai? Wallahi ka sani yalla bai, in wani abu ya same ni ba za ku ji da daɗi ba, ka ji? Kuma indai Allah bai kashe mutum ba, ba mai kashe shi wallahi tallahi. Da abin da za a yi ita ne. Akan me?
A'a, Hindatu.
Na'am mama.
Oh, mun gamu da lafiya. Haba, me kike yi? Kin ga na gama mana abincin karin kumallo amma ni ban ganki ba. Shine na ce bari in zo in gani me yake faruwa.
Aiki nake yi a nan.
Aikin me kuma?
Game da wasu labarai da suke yawo a social media.
To, na me kuma?
Akan sace Sahabi Madugu da aka yi mana wadan ɗan jarida. Ana ta yaɗa jita-jita a kafafen sada zumunta akan cewa wai da sa hannun gwamnati a sace shin da aka yi.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku dai wannan gwamnati taku ta haɗu da ƙalubale kala-kala.
To mama, ya za a yi? Haka muke ta fama.
To kin ga, taso mu je mu karya. Kin ji ko? Tashi.
Yau mama?
Na'am.
Ni fa na yanke shawara akan zan kai Ismail kotu. Tun da ya zo ya ɗauki Aiman bai dawo da shi ba.
Kai, ni dai na gaji da magana kotun nan, na gaji da magana kotun nan, dan Allah ki haƙuri da magana kotun nan. Hindatu, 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 zo nan. Hindatu, dan Allah dan Annabi ki ban magana kotun nan, ni ta ishe ni, ba na son magana kotun nan Hindatu. Ki haƙuri dan Allah.
Mama ki duba fa ki gani, har gida ya zo ya ɗauki yaron nan bai dawo da shi ba. Don me kuma zan dinga kiran shi a waya ya ki ɗauka?
Kin ga, dan Allah ki haƙuri.
Mama kin san cewa duk inda aka kai yaron nan ba zai samu wata kulawa ba yadda ya kamata ba sai mu. Mu ya kamata mu bashi kulawa yadda ya kamata.
Haka ne. Amma a bincike-bincikenki da kike ta yi, kin je gidan Gwaggo Sahura kuwa?
A'a, ban je ba.
To ki je gidan yanzu ki binciko ki ga meye yake faruwa. Je ki.
To.
Je ki maza a dawo lafiya.
Likitan nawa ne ya zo?
Ba wannan ne ya kawo ni ba. Ka yi baƙi.
Baƙi? Ha, me ka ce?
Na ce ka yi baƙi.
Baƙi? Ina da baƙi, kai? Ina da baƙi. Baƙi. Baƙi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka irin rayuwar da Aiman zai kenan? Kai, no, a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk yanda zan yi a rayuwata, Aiman ba zai taɓa irin wannan rayuwar ba.
Ah, mutumin ashe kana ta jira.
Balarabe, wallahi da baka fito ba. Da tafiya ta zan yi in ƙyale ka a gidan ka zo duk abin da zaka yi.
Yi haƙuri mana. Kai matsala ta da kai kenan, rashin haƙuri. Wasu takardun fa na tsaya nema.
Ba dai takardun Malam Zayyana kake nema ba.
A'a, ba su ba ne. Primary school certificate ɗina na tsaya dubawa. Kar mu je su mana kwaɓa. Ah, ka kwantar da hankalinka. Komai ya zama intact. Mu tafi mu je su tantance abin da za su tantance. Ofa dai mun riga mun samu.
Allah.
Allah kuwa.
To aini na rasa ya akai gwamnatin nan take cewa dole sai an tantance mu.
To a zamanin da ake ciki in ka ji an yi maganar tantancewa, ai bakin ciki ne da wulakanci, kuma in Allah da ta Allah ba ta su ba.
Allah ya fi su.
Kwarai kuwa.
Ja ƙofar mu tafi. Zo mu tafi.
Gaje.
Alhaji.
Gaje, ke ce a nan?
Ni ce, Alhaji.
Gaje. Da Sara M Gaje? Uwar gida sarautar mata.
Alhaji, ashe rai kan garai. Ban taɓa tunanin za mu sake haɗuwa da kai ba.
Ba komai, Gaje. In Allah ya da nan da ɗan ƙaramin lokaci komai zai daidaita, Gaje.
Alhaji, yaushe za ka dawo gida?
Gaje, kamar yadda na faɗa, nan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda komai zai daidaita.
Alhaji, dama bayan ka baro gida.
Menene? Gaje, me kike so ki gaya min? Faɗa min menene?
Alhaji, bayan tafiyanka ne, shine na fuskanci.
Menene, Gaje? Faɗa min mana, menene?
Na fuskanci na yi ɓatan wata.
Eh? Gaje, da gaske? Abu na Allah, kuturu ya kama tarwaɗa, abin da nake nema sama da shekara 20. Alhamdulillah. Gaje, abin da nake so da ke, idan kin fita yanzu, ki gaya ma Ismaila Kalla ya samar da abincin mutum 200. Ko ba a fati a nan gidan za a yi, ba don komai ba. Ina cikin wani irin yanayi na daɗi, na ji daɗi. Gaje, Gaje.
Ranka ya daɗe, ina kwana?
Lafiya lau. Ya iyali, ya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
To akwai wani sabon labari?
Eh, na je hirar da aka yi da Sahabi Madugu a gidan rediyo, kuma gaskiya hirar ta matuƙar ɗaga min hankali. Domin bai misalta irin zargin da ake wa gwamnatinmu ba na game da sace shi da aka yi.
To ni ina mamakin yadda jama'a suke yarda da irin waɗannan maganganu marasa kai. To me riban mu mu kama ɗan jarida matashi mai ƙwazo Da aiki don kishin ƙasarsa. Me riban mu a ciki? Ina ga mutane ban san abin da ke damunsu ba, ƙirƙirar labarin ƙarya su ta yaɗa shi, sai in kasa me suke son su cimma manufa ne a ciki.
Ranka ya daɗe, ya kamata mu wanke kanmu, domin aka bari labarin ya ci gaba da yaɗuwa a gari, ba ƙaramin baƙin jini zai jawo mana ba.
To shikenan, ki je ki da abin da ya dace. Ni yanzu ina da executive council meeting, kuma ya kamata in fara shiri tun yanzu.
To na gode, ranka ya daɗe.
You are welcome.
Gaji, abin da nake so da ke, ki kula da kanki. Ba na son zamana a nan ki sa damuwa a cikin zuciyarki. Kin ga yanzu ba ke ɗaya bace ba. Kin ji abin da nace ai? Kin ji ko?
Na ji.
Lokaci yayi. A nani? Amma andi wakati waɗi.
Duka yaushe muka fara ganawa da ita? Minti nawa duka?
Officer.
Yes, sir.
A wannan zama da muka yi, zan naɗa shugabannin da za su jagoranci kwamitoci na ayyukan da muka sa a gaba muhimmai. Abubuwan nan sun ƙunshi batun ilimi da batun rashawa da cin hanci, da kuma kwamitin da zai ba mu shawarwari ta yadda gwamnati za ta matso da al'umma kusa da ita.
Masha Allah, dama abin da muke buƙata kenan, ranka ya daɗe.
To sannan shi deputy gwamna, saboda mahimmancin ilimi, zai jagoranci kwamitin ilimin farko, kuma za su yi aiki da ita kwamishina Halima Sodangi, wato kwamishinan ilimi. Idan akwai wani abu da kuke nema, ga shi kwamishinan kuɗi Isa Manzo, ga kuma accountant general, da abin da kuke nema na san ba ku da matsala da su.
An gama, Your Excellency, sir.
Kai kuma Sharehu mai kula da ƙananan hukumomi, ka shirya taro da hakimai da dagatai domin su ji irin matsalolin da al'ummar suke ciki, ka kuma kumanta a saka shugabannin ƙananan hukumomi a ciki.
An gama, Your Excellency, sir.
Sannan na ƙarshe, zan je in samu sarki domin mu tattauna mu ga wace ce hanyar mafita game da al'amuran da suke damun al'ummarmu, kuma mu waye kuma mu faɗakar da su game da irin aikace-aikacen da wannan gwamnati tamu take, insha Allah. Idan akwai wani mai ƙarin bayani ko wani abu da yake so ya ce, ina sauraron ku.
Ina ga abin da zai rage dai ku yi ƙoƙari a kawo domin mu ga yadda za mu facilitate.
Zan ga Commissioner Ilimi then before we get back to you.
To shi kenan.
Come to your office. Come to you.
Ka sha a hankali mana.
Kai. Gaskiya ana zafi a garin nan. Amma a haka ka duba rashin imani na matsiyatan nan, wai suka zo suka ajiye mu a nan. Na rantse da Allah. Da ba dan na gaji da wannan aikin kayan basir din ba, ba abin da zai sa in nemi wani aikin teaching.
Ai ni ba basir din ba ne damuwata. Babban damuwata shine rashin tabbacin sana'ar. Sai mutum ya baka ɗinki, bai baka ko sisi ba, ka sa kuɗin aljihunka ka sayo kayan aiki ka masa aiki, sai ya ajiye ka wata da watanni kana jira.
Kuma fa kaga haka ne.
Waye ne number 54?
Ni ne, ni ne. A taya mu da addu'a. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya raba mu da matsatan nan lafiya.
Duka. Allah ya ba mu sa'a.
Ka takardun naka.
To.
Ga shaji, me sunanka?
Sunana Balarabe Usman.
A wani makaranta kai karatu?
A nan FCE Alfawa.
A wani shekara ka gama?
Shekarar nan da ta gabata.
Wannan result ɗin naka fake ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajiya.
Dakata. Kaga fayil ɗin nan?
Eh, na gani, na gani.
To duk irinsu ne a ciki.
Kar ka ɓata mana lokaci. Ka fita ko in haɗa ka da 'yan sanda su kama ka. Get out!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, wannan matsala ta fake result ta yi yawa.
Wannan abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba dole ilimi ya taɓarɓare ba. Yanzu wannan me zai iya koyarwa a aji tunda ba shi da teaching method?
Yau ya kaga ka tsaya mana kuma kai ka fiye wannan abadan Allah. Sai ka ga mun ga yanda aka yi kuma ka tade ni.
Kai, ka san me nake so da kai?
A.
Ina takardunka?
Ga su.
Tattara mu tafi.
Me?
Ka san matan nan mai farin gilashi? Yadda ka san tsafi. Na rantse da Allah tana ganin takardun nan ta san na bogi ne. Saboda haka ka tattara ka rufa wa kanka asiri ka zo mu tafi. Ni dai na tafi.
Da kuɗin takarduna can ke in bashi ya ban na buge. Wallahi tallahi sai neman rayin mutunci. Kuma dole ma sai neman hauka mai siga wallahi. Haba. Anya ba zan.
Hello, my dear.
Honorable.
Lafiya na ga fuskar ki ba walwala, wani abu ne faru?
Ba komai.
Ya saki ce babu komai ga idonki kamar hawaye na neman zuba.
I'm sorry, please. Ka bar maganar kawai.
Babu yadda za a yi mu bar maganar nan. In fact, ni ma yanzu kin sani a cikin damuwa. Ki daure ki faɗa mini menene yake damunki. Abokin kuka ai ba a ɓoye masa mutuwa.
Ba za ka gane ba.
Faɗa min, zan gane. In kika faɗa min ko menene yake damunki, ba mamaki na ba da shawara, na ba da gudunmawa wadda za ta rage miki wannan raɗaɗin abin da yake damunki. Idan kuma abin sirri ne, to shi kenan sai in ƙyale ki. Menene?
Ismail ne ya shiga rayuwata. Ya takura min. Yanzu magana da nake faɗa maka, ya ce ya ɗauki Aiman. Ya dawo da shi gurinsa. Saboda ya san cewa Aiman shine farin cikin rayuwata. Kuma sannan Aiman shine weakness ɗina.
Ya ɗauki Aiman. To amma menene dalilinsa na ɗauki Aiman ɗin?
So yake na koma gidansa. Kuma ya san abin da ba zai yi ba ne ba. Shi yasa yake amfani da Aiman domin ya cimma burinsa.
Okay, now I see. To amma wani ai zancen banza ne. Ai kamata ya yi ya nemi amincewarki.
Amma ba wai ya dinga amfani da Aiman yana blackmailing ɗinki ba. A shari'ance ke ce kike da hakkin riƙe Aiman a wajenki saboda yana da special needs. So ina ga ki manta da shi kawai.
No, I have to teach him a lesson. Salamu alaikum.
Ah, amu alaikum salam. To, wa nake gani haka? Kamar Hindatu.
Goggo, ni ce dai.
Ashe za a yi ruwa da ƙanƙara kenan. Zauna Hindatu.
To, na gode. Sannu Goggo.
Sannu Hindatu.
Yauwa, sannu.
Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Ya sai ina take da Aima?
Wala duk kowa yana lafiya.
To mun gode Allah.
Na ce Goggo, kin samu labarin kuwa Ismail kuwa?
Ta. Ai rabona da Ismaila. Rabona da Ismaila tun da aka fara harkar zaɓen nan. Ya zo ya kawo min kayan arziki, rabona da shi kenan. Wani abin ne ya faru?
Dama Goggo, tun akan matsalan nan ne da muka samu da shi shine kawai.
Bari Hindatu, na ji mugun labarin nan. Wannan abu bai min daɗi ba ko ƙanƙani, sam.
Wallahi Goggo, ya zo ya ɗauki Aiman ya tafi da shi, bai dawo da shi ba. Duk inda na san yana zuwa na je na bincika ban same shi ba. Kuma ƙarshe ma idan na kira shi a waya, Goggo, baya ɗaukan wayana.
To in ban da abin Sama'ila, eh? Me kuma abin ɗauke yaro?
Shine ni ma na gani babu amfanin hakan.
To yanzu Hindatu, ina kika ganin an kai yaron kenan?
Wallahi Goggo, ban sani ba.
To Allah ya kyauta.
To Goggo, ni zan koma.
Hindatu, muna ta magana ban kawo miki ruwa kin sha ba, ki bari a kawo miki ruwa ki dan sha ma.
A'a Goggo, kin bar shi, wala azumi ma nake yi.
To ai shikenan, Allah ya kyauta.
Amin. Na ce Goggo, ko da za a ɗan samu labarin shi, don Allah ai sanar da ni.
In Allah ya yarda Hindatu, in Allah ya yarda.
Goggo, ga wannan.
To madalla, na gode Hindatu, har da wani ɗawainiya haka?
Ba komai Goggo.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To zan koma.
To Hindatu, Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare hanya.
Amin.
Yawwa Hindatu.
To sai an jima.
Sai an jima. Dubi yarinya fes da ita malam. Yanda ta tas cikin lokaci ƙanƙani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, sahabi. Yau kai ne a gidan namu?
Nan da an yi da buta da ni.
Ikon Allah.
To. Amma ya kuma ina take Aishan? Kuma sai ta baki ke kaɗai kina shara?
Wallahi maman Amir ce makociyar mu ta aihu. Shine na tura ta ta taya ta aikin jego.
To koma dai menene dai, saboda Allah ba sai ta fara yin aikin gidansu ba sannan ta tafi nan makota.
Sahabi kenan. Kai kwata-kwata wannan bokon naka ya sa kwata-kwata baka da kara? Ka san cewa aikin jego abu ne na iyaye da kakanni da daɗiya ce, abu ce mai kyau.
To, shikenan. Ina baba ne? Kada ya fita.
Har babanka ya jima da fita. Rasuwa aka ya je jana'iza.
To.
Daman to shikenan. Idan ya dawo kya sanar da shi cewar na zo, saboda daman so nake in san ya tafiyar mitan nan da aka saka muku sabuwa.
A mu ko muka san mita tana aiki, ta 500 muka sa. Tsawon sati 2 kenan muna shanta, har yanzu bata ƙare ba, leƙa ka gani.
A'a, a ku kalau da ku. Ga wuta ta zauna. To amma kuma Umma, bai kamata fa kuna barin ƙwayaye a kunna ba. Kun san fa wannan fa ƙwayayen a ta kunna saka shine yake cinye kuɗin mita.
Gaskiya shi kansa mutumin mai mitan sai da ya gaya mun, mantawa ne.
Yawwa, to bari in kashe miki ita. A ba yaushe a bar wuta haka bal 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 bal. Kin ga yanzu Umma, ni ma to ai ta takun zan yi. Ni ma fa mitan nan za a samu. Kawai zan kira su har gida na su zo su samu.
Ai gaskiya mitar nan ba ƙaramin daɗin ta muke ji ba, ba irin bil ɗin da ake kawo mana duk wata 1,000, 3,000, 4,000, 2,000 haka ake ta kawo mana.
To ina ganin Umma, ni tafiya zan yi saboda kin ga aiki zan je yanzu, ina ta sauri, ana jira na office. So
Na sarki.
ina ganin ga wannan ku yi amfani da shi.
To ikon Allah.
Saboda
To sahabi, abin da zan gaya maka ka bi a hankali. Ka san sha'anin rayuwa ta yanzu babu abin da baya faruwa. Don Allah ka kiyaye.
Insha Allah.
Allah ya tsare.
Amin, nagode.
Allah ya rufe asiri.
Nagode yau.
To a dawo lafiya.
Yauwa, a gaya baban.
To shikenan.
Yauwa.
Kin san zan je nan, zan je, zan yi sauri zan fita ne. Kin ɗauko min hulan nan? Very good. Ya dai Grace. Wani irin kallo ne haka?
Your Excellency, na gani ka yi kyau.
Ba na son zolaya. Da wannan furfuran nawa, wani kyau ne ya rage mini kuma?
Ni dai baka ji ya fito daga bakina ba. I just told you that you look good.
Thank you. Excuse me, let me pick this call. Hello, Manzo? Okay. Okay, ka gaya Commissioner Halima ta zo ofis ɗina, daga nan sai mai convoy mu tafi wurin taron. Okay. To sai mun haɗu.
I told you. Na gaya maka ka kwantar da hankalinka. Babu fa wanda zai shiga tsakaninka da gwamna. Dama lokaci ne kawai bai yi ba da zai baka aiki ka kaddamar. Be patient. The patient dog eat the fattest bone. I've always said so.
My dear, my darling Grace.
Yes, dear.
You know that's why you're wonderful.
Thank you.
Daɗina da ke akwai haƙuri.
To ya zan yi in ban yi haƙuri ba?
Well, bari in tafi kada na yi latti.
To.
Akwai kuɗin da na ajiyewa Rahila. Don ta gaya min za ta je salon. Kuɗin yana kan drawer, sai ki bata.
Your Excellency, kana ɓata Rahila. Just last week ka bata kuɗi fa. And now you are still talking about another money. Please, take it easy on her.
Kin san a wannan era da muke ciki, ya zama dole ne mu kula da yaranmu, especially the girls. And come to think of it, she is the daughter of the deputy governor.
I know. I know, and that's why I'm saying you should take it easy on her. Please.
I've heard you, my dear. I just have to be on my way now. So I'll see you when I get back.
Okay.
Love you, my dear.
I wish you all the love.
Thank you.
Bye.
A'a, za ki je wajen practical ɗin naku ne? Na ɗauka wajen ummarki za ki je.
Eh, zan je asibiti ne saboda yau supervisor mu zai zo daga makaranta. To idan na taso daga asibitin sai na je wurin Umma tunda na ga ba nisa.
Na ɗauka sai jibi za mu tafi, amma kika wani tada hankalinki ke lallai sai kin je a yau.
Wallahi Hajiya, tunda na ji ba ta da lafiya hankali na ƙi kwanciya.
Ki Ke dai kin fiye iya yi wallahi. Yaushe kika dawo daga dubo kawunku, amma yanzu kika tsiro da wata sabuwar tafiya. Sai ki je, Allah ya bada sa'a.
Amin.
Ah, ya sai ta gwamna. Ya kuɗi mun bai kina ta jira. Wallahi wato mun samu matsalar sound ne a cikin studio. To shine dalilin da yasa na jima sai yanzu muka gama recording din.
To ya aikin dai?
Wallahi alhamdulillah.
Kuma ya aka ji da abin da ya faru?
To, ya na iya, na baro Allah komai. Sai dai da yake hukumar 'yan sanda tana bincike akan lamarin. To amma kuma kin san yanayin ƙasar tamu. Hukumomin su ma sai a hankali.
Haka ne, to Allah Ubangiji ya kiyaye. Allah kuma ya tona asirin waɗanda suka yi maka wannan ta'asar.
To amin. Amin. Ya dai lafiya?
Wato wata 'yar alfarma na zo in nema a gurinka idan har za ka yi.
To, wace irin alfarma kuma?
Magana fa babba ce sosai.
Kin ga Hajiya, ki faɗa kawai me kike so a yi miki.
Idan da hali, zan so a ce ka shiga kafafen yaɗa labarai. Ka wanke gwamnatin nan na zargin da ake mata akan sace ka da aka yi.
Ah, to ni na ce da sa hannun gwamnati a sace ni?
Wato jita-jitan da ake yi yanzu ya fara janyo mana baƙin jini a idon al'umma.
To Hajiya, me nawa a ciki? Ke da kanki kika ce ana yaɗa jita-jita a gari, kuma wanda kowa ya san cewar jita-jita duk inda take ba gaskiya ba ce ba.
To amma suna ɓata mana suna. Bayan haka kuma na ji hirar da aka yi da kai, na tambayar ka da ake yi, wato gwamnati tana da sa hannu a sace kan da aka yi?
Ok, to sai na ce musu tana da sa hannu a sace ni?
A'a.
To kin gani, ni abin da kawai na ce shine hukumomin tsaro su yi iya bakin ƙoƙarin su don ganin an kamo waɗannan ɓata garin, amma in ba haka ba rayuwata tana cikin matsala.
Haka ne. Shin yanzu kana nufin cewa ba za ka ba mu haɗin kai ba kenan?
Wato Hajiya Hindatu, shi isa kike burge ni sosai saboda you are always determined. Ba kya karaya.
Me yasa zan karaya? Ni dai kawai ka taimaka mani idan har za ka iya.
Wato Hajiya, ki yi haƙuri, gaskiya ba zan iya ba. Saboda ba ta yadda za a yi na yi ɓangaranci a cikin wannan lamarin. Musamman in kika duba ga yadda 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarinsu akan kes ɗin nan. Don haka mu ba su yi aikinsu.
Wannan shine karo na biyu da na zo neman taimako gurinka. Ba kai min ko ɗaya daga ciki ba, saboda haka sai an jima.
Hajiya. Hajiya.
Your Excellency, barka da zuwa. Your Excellency, mun shirya tsaf. Kwamishina mun zo muke jira kawai mu tafi.
Oh, I'm very sorry. Na canza shawara, yanzu da kaina zan je. Mashawarta sun ba da shawara cewa wannan harka ta ilimi za a yi. Ya kamata in je da kaina domin wannan zai sa gwamnati ta matso kusa da jama'a domin harkar su za a yi. To wannan shine sa na ga ya kamata in tafi.
But Your Excellency.
Ai abin da na gaya maka wannan shine, ba wani abu da za a yi, iyakar ta kenan.
Your Excellency, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Afwan, Your Excellencies. Na makara, wallahi yaran gidana na tashi gaba ɗaya ba su da lafiya. Sai da na tabbatar an kai su asibiti sannan na taho.
Subhanallah, Allah ya sauwaƙe.
Allah ba shi lafiya.
Amin ya rabbi. Amin, nagode. Nagode. Your Excellency, are we set to leave?
We are set to leave.
No. Da kai kwamishina da deputy za ku zauna a office domin akwai ƙungiyar manoma da za su zo, sai ku karɓe su. Shi chief of staff da ita kwamishina ta ilimi za mu tafi tare. Shi ne abin da za a yi.
Your Excellency. Yanzu ka gane abin da ke tafiya kuwa? Ka gane kamar an ajiye mu gefe?
Ni na rasa kasa gane wannan.
How can ya zai zo on the first place ma ban san cewa zai zo ba ma. Ya zo kuma ya ajiye mu gefe, ai abin there is ban gane abin da ke tafiya ba. Honestly. Ban gane ba.
Ni har ina ta sauri na makara.
Ai to, kaji.
Hello? Malam Ali?
Hello Bara'atu, da Allah ina son ganin ki ne, ya za mu haɗu?
Lafiya, me yasa kake son gani na?
Eh, akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake son na faɗa miki, so ina son mu haɗu cikin gaggawa. Hello Bara'atu, kina ji na?
Eh, amma gaskiya ba zan samu damar ganin ka ba yanzu, saboda ina kan hanyar zuwa inda nake practical.
Ok, to shikenan. Da Allah idan kin kammala sai ki sanar da ni. Kin ga sai in faɗa miki na zama haɗu ko?
Ok, to sai an jima.
Ok, to nagode, sai an jima.
Numfasawa zaki.
Muna godiya ga wannan ziyara da aka kawo mana. A matsayinmu na iyayen ƙasa,
Numfasawa.
shawarar da za mu ba wannan gwamnati ita ce a yi ƙoƙarin a ga an rage wa al'umma raɗaɗin talaucin da yake damunsu
Ta zamanin sarki.
Ta hanyar samarwa da matasa ayyukan yi.
Numfasawa zaki.
A inganta ilimi, a kuma tallafawa mata da marasa ƙarfi. A waiwayi harkar lafiya, musamman a ƙananan hukumomi, sannan a inganta tsaro, a tabbatar an kau da daba a tsakanin matasa.
Allah ƙara ma imani.
Yin hakan zai kawo zaman lafiya. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu.
Amin adalin sarki.
Allah ya muku albarka. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin adalin sarki.
Bari in sa a kawo miki drinks ba?
A'a, da ka bar shi, sauri nake ma.
Wallahi ni ma ina da lectures ƙarfe 10. Bara'atu, ba zan ɓoye miki komai ba. Bara'atu, na yi tunani na ga cewa babu mace da dace da rayuwata idan ba ke ba.
What?
Ke ce kika dace da rayuwata, Bara'atu.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Babu abin da zai hana shi yiwuwa.
Haba Malam Ali. Kai na soyayya da Faiza kuma ka dawo ka ce za ka aure ni?
Bara'atu kenan. To ai ba haram ba ne ba. Asali ma mutum yana iya yin mu'amala da uwa idan har ba aure suka yi wani abu tsakaninsu ba. Ya bar uwar ya koma kan iya kuma su yi aure. Wannan ba wani abu ne ba a cikin musulunci. Bara'atu, ina ki gane wani abu guda ɗaya.
Kowane mutum yana son ya kasance da mace mai mutunci kuma mai kima da daraja. Saboda haka babu namijin da zai ƙi ya kasance tare da ke a rayuwar shi.
Duk matan garin nan baka ga 'yar mutunci ba sai ni? Ok, so kake ka yaudare ni kamar yadda ka yaudari Fa'iza?
A'a, ko kusa, ke daban Fa'iza daban. Kar ki taɓa haɗa kanki da Fa'iza. Baratu, wallahi, a yanzu idan kika bani dama zan turo magabata na gidanku a magana auren mu.
Gaskiya malam.
Baratu, kar ki saurin yanke hukunci. Just take your time. Bismillah, ga wannan.
Wannan fa?
Ki amfani da shi ki hau mota ki koma gida ko?
Bashi kawai. Ba na buƙatar su. Ni zan tafi.
Ok, to. Suna ji daga gare ki? Baratu.
A'a, Hajiya Bara'atu manyan ƙasa. Yau ke ce a gidan namu?
Ƙwarai kuwa, babban ɗan jarida.
To, a wata sabon gani. To, ya aka yi ne?
Yanzu Sahabi, in ba a neme ka ba kai ba za ka nemi mutane ba?
No, kin gane ba haka ba ne ba. Wato yanayi na aikinmu ne da kin dai san yadda sabgar take. Yau kullum kana aiki, to wannan dalilin ne yasa.
Wallahi ni ma tun lokacin da na ji abin da ya faru da kai, na so na zo na maka jaje. To amma ban samu lokaci ba, ka san ina practical a specialist hospital.
Okay.
Ni zan tafi.
A tafiya kuma? Bayan kin san ko ruwa ban kawo miki kin sha ba saboda Allah.
Ina da tafiya ne a gabana.
To shikenan, ba damuwa, amma wace ƙaramar hukuma?
Mahaifiyata ce ba ta da lafiya a ƙaramar hukumar Duduwa.
Ok, ƙaramar hukumar Duduwa? To ba damuwa, Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah sarki. To ai daga wato cikin gari zuwa ita ƙaramar hukumar ta Duduwa ɗin, ai tazarar ba ta da yawa ba, tafi gaba ɗaya ta minti 15 ba fa.
Haka ne.
To, Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya rabbi.
To. Hello? Ɗalibai sun yi riot? Ok, ok, to shikenan, na gode yauwa, thank you. Ba damuwa yauwa, thank you. Yauwa. Hajiya Bara'atu, ni zan koma ciki saboda an jima zan je wata jami'a can zan yi reporting.
Ok.
Allah ya bata lafiya.
To ba matsala, na gode.
Yauwa, sai Allah ya kai mu.
Manzo.
Your Excellency, sir.
Gaskiya ban ji daɗin da abin da gwamnan nan yake iya min ba. Dama ana gaya mini cewa baya ƙaunata. Sai ga shi a yau ya nuna min haka.
Wato gaskiya, Your Excellency, ni kaina abin da gwamna ya yi yau, wallahi ya bani mamaki. Ba kaɗan ba ranka daɗe. Ya bani mamaki sosai kuwa.
Haba, sai ka ce ba deputinsa ba? Ya tura ni wani taron manoma? Haba, abin haushin nan ya isa.
Your Excellency, ka dinga yin ƙasa-ƙasa da muryarka. Bai kamata kana ɗaga a ofis muke, bai kamata kana ɗaga muryarka ba. Yes, calm down, sir.
Me yasa ba zan ɗaga murya ba? Dole in ɗaga murya na.
Ya san zai tafi taron nan, me yasa ya sa min rai?
To gaskiya ne. Gaskiya ne. Wato wannan ya sa, Your Excellency, ni kaina ina tunanin mu da muke tare da kai, wallahi ba ƙaunar mu yake ba. Sam baya ƙaunar mu.
Manzo.
Ranka daɗe sa.
This is not funny. And this has to stop.
Gaskiya ne, Your Excellency. Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Salam.
Abokiyar faɗa na kuma abokiyar shirina. Wallahi gaba ɗaya ba na jin daɗi tafiyan nan da zaki yi.
La. Sai ka ce da in na tafi ba zan dawo ba, ko kuma a zan je na ɗau wani lokaci.
Wallahi kwana biyun nan da zaki gaba ɗaya sai nake jin ba daɗi.
Kai.
Ya dai?
Cikina ne na ji ya min damƙa. Kuma ƙishirwa ma nake ji.
To ki tashi ki je ki sha ruwa mana, ko ke ma juna biyun ne.
Juna biyu a ina?
A nan wurin. Su Malam Ali manya.
Oh.
Me ya haɗa ki da lambar Malam Ali?
Kin manta kin taɓa nan ɗaukan wayan kin kira shi? Shi ne dalilin da lambar shi ta zauna a waya.
To karɓi ki deleting number.
A'a. Ga wayan nan a hannunki, ki goge mana.
Kawai ka ce ka ji tsoro, Alhaji. There's nothing like. Hi babes. Akwai wacce ta yi a cikin ku?
No.
No. Yanzu I think abin da za Chama.
Abba John.
Chama. Afa.
Fine.
Ane.
Dino. Ya ne?
Dama ina nan ina zaman jiran wanda za mu buga game da shi.
Okay. Let us play the game.
Okay. Let's do this. Champ. Ka san ni champion ne.
Kai. Abba.
Ya.
Bar game ɗin nan, zo mu je, akwai maganar da nake so mu yi da kai.
Je kawai.
Dino.
Dino ya ji mana da babes ɗin ko?
Eh.
Oh yeah. Let's go there.
Excuse me.
Yes?
Ko kai ne Abba John?
Eh, ni ne Abba John.
In ba za ka damu ba, ina son ka biyo ni mu je police station ɗinmu. Akwai ɗan bayani da za mu samu daga wajenka.
Bayani? No, ba ni ba ne. I think it's a mistake from your side. A'a. Hey. You know what? I think I will have to call my lawyer.
No, ba sai ka kira ba. Ka bari kawai. Kana tare da ni, ba abun da zai faru da kai.
Chairman, ban gane ba abin da zai faru da ni ba. Haka nan lakwaye su zo su ce su kama ni out of nowhere, ba abin da na musu. Kuma ka ce ba abin da zai faru da ni?
Ba abun da zai faru.
Haka nan kawai su zo su ce su kama ni? Me na musu? No, I'm not going anywhere, seriously.
Ba za ka damu ba dai, yanzu za ka dawo.
Ba ni nake ma magana ba, ba abun da zai faru da kai.
Chairman, seriously, ko wannan abun yarfi ne fa. It's a disgrace to myself, to my person. A ce wai
Ba abun da zai faru da kai, ka bi su kawai. Garin mu ne fa.
To wai ma laifin ma me na yi ma?
My friend, oya, don't worry.
And a rasa ma wanda su kama, a rasa wanda su kama ne sai wasu busassun lakwaye ƙwaya biyu.
Don't worry, my friend, ka bi su kawai.
Ka to mun da mota na kawai.
Ba ka da matsala.
Amma fa ko
I'm sorry, oya, follow me.
Masha.
Man fa kurin.
Sannu, Umma.
Yawwa, sannu, ke ce da sannu. Allah ya miki albarka, kin ji? Allah ya baki masu yi miki kema. Wai.
Za ki ci yanzu na zubo miki?
A'a, ba zan ci abincin nan yanzu ba. Sai dai ko an jima. Yanzu ke abincin baƙon naki shi zaki zuba min in cinye?
Yanzu Umma, har akwai wani abinci da baƙo zai iya ci a gidan nan da ba za ki ci shi ba? Kin ga wannan na saman na miki shi shine musamman. Shi kuma na ƙasan shine na baƙon, sai ki taɓa ki ji.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Hello? Okay. To ina zuwa. Umma, da Allah ina zuwa.
To, a dawo lafiya. Kai. Kai.
Mujiya, ba na ce ka dawo da kuɗin nan ba tunda aikin bai kammala ba? Me ya hana ka ka dawo da kuɗin? To shi ne sai yanzu za ka faɗa min? Ba komai. Akwai aikin da nake buƙata cikin gaggawa. Ka je can hayewa babbar bishiya. Za ka tarar da babban mota tana jiranka. A nan za a yi ma cikakken jawabin abin da za ka yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. A'a, Hajiya.
Na'am.
Ku ne kuke tafe?
Wallahi mu ne muke Sannu, sannu.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu. Kai, sannu ba.
Yawa, sannu Fa'iza.
Ya jikin dai?
Da sauƙi, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Ya kika zauna a ƙasa, Fa'iza? Shiga ɗaki ki ɗauko tabarma.
Ki shimfiɗa kya fi sakewa ko?
Mama, ai nan ɗin ma ya isa, da yake ba a ƙasa nake zaune ba yanzu.
To miƙa Hajiya Mahuta.
Ba komai, sannu. Allah ya ƙara sauƙi.
Yawwa.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Da sai jibi ma za mu zo, amma dai na ce kai ya kamata dai mu zo mu ga jikinki.
Allah sarki.
Musamman da na ga yadda Bara'atu ta ɗaga hankalinta.
Ayya.
Na ce ya kamata dai mu zo mu ga jikinki.
Allah sarki.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah sarki.
Sannu.
Wai mama, ina Bara'atu ne? Tunda na shigo ban ji motsinta ba.
Ai tunda ta zo bata zauna ba. Aiki take ta yi wallahi, tana tsaye. Yanzu ma tafiya ta yi. Taro baƙonta za ta yi baƙo.
Yo Allah sarki.
Allah.
Ai yarinya ce mai ƙwazo.
Gaskiya ne. Allah dai ya mata albarka. Allah ya muku albarka.
Sannu.
Yawwa, sannu. Kin ga 'yan halak ma. Ta dawo.